Dokokin da muka kafa shine 'yan Hizba za su kula su tabbatar ba a sa wasu kaya ba matsatsu ko kayan rashin mutunci ko kayan da ya fitar da shef ko kayan da ba a so mace ta sa ko namiji ya sa. Na biyu, su tabbatar ba a shiga da makami ba wajaje. Na uku, su tabbatar ba a shiga da kayan maye ba. Na huɗu, su tabbatar ba a je ana rawa maza da mata ba. Lallai 'yan Hizba za su tsaya su kafa ido su tabbatar waƙoƙin da aka sa idan an zo lokacin sallah an kashe. Lallai 'yan Hizba za a zama sun zuba ido sanan yara su kula da su, su tabbatar akwai wajajen da yara ba za a shigar da su ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rundunar Hizba ta shirya tsaf yadda za ta gudanar da sallah da izinin Ubangiji a lafiya a gama lafiya. Wannan tun yanzu muka yi mitin da kwamandoji wanda na 44 local government da na ƙwaryar birni, wanda kowane mun umarce shi ya je ya tsaya ya tabbatar an gyara masallatan inda ya suke yanke so. Sannan a sa 'yan Hizba su tabbatar sun ba da tsaro a wannan masallatan. 'Yan Hizba za su shiga cikin tawagar gwamna, shiga tawagar sarki, yadda za a je a yi hawan sallah lafiya, a yi idi lafiya, a gama lafiya. Da hawan da za a yi da 'yan Hizba za a yi yadda za su tabbata an samu lafiya, an samu tsaro. Gidajen da za a je na shaƙatawa, 'yan Hizba za a zama suna kasancewa a nan saboda su tabbata an kafa dokoki kuma an bi dokokin kuma an yi su inda suka kamata. Dokokin da muka kafa shine 'yan Hizba za su kula su tabbatar ba a sa wasu kaya ba matsatsu ko kayan rashin mutunci ko kayan da ya fitar da shef ko kayan da ba a so mace ta sa ko namiji ya sa. Na biyu, su tabbatar ba a shiga da makami ba wajaje. Na uku, su tabbatar ba a shiga da kayan maye ba. Na huɗu, su tabbatar ba a je ana rawa maza da mata ba. Na biyar, su tabbatar ba a sa wani abin da zai tayar da mutane hankali ba a wajen, ko wanda za a faɗo da kalma ko wani shaɗi ko wani abu wanda zai tayar da hankalin mutane. Lallai 'yan Hizba za su tsaya su kafa ido su tabbatar waƙoƙin da aka sa idan an zo lokacin sallah an kashe, sannan kuma waƙoƙin su zama ba waƙoƙi ba ne ba wanda za a yi su na zambo ko na rashin mutunci ko kuma wanda san su shifta hana. Lallai 'yan Hizba za a zama sun zuba ido su ga ba a shigar da makami ba, kuma in ƙananan yara su kula da su, su tabbata akwai wajajen da yara ba za a shigar da su ba, saboda gudun kada su je su ɓata a shiga wato wanta gaririya ko a shiga cikin tashin hankali. 'Yan Hizba za a tsaya su gani lallai waɗannan wasannin da ake yi ba su saba dokokin musulunci ba, ba a ci zarafin wani ba, ba a ci mutuncin wani ba, ba a yi abin da shari'a ta haramta ba ko dokokin jihar Kano. 'Yan Hizba za su tsaya ko su da kwarkwata su su ba da gudunmawa duk wata ta haɗa ƙarfi da ƙarfe duk wani jami'in tsaro yadda za a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya.